Karo na biyu, mawaƙi Deezell ya sake misalta zargin shi ya yaɗa bidiyon tsiraici na Maryam Booth. Ga dukkanin alamu har yanzu wannan turka-turka ba ta kai ga ƙarewa ba. Bayan mawaƙi Deezell ya nisanta kansa da ɗauka da kuma yaɗa wancan bidiyo na tsiraici, ta daga bisani ne sai Maryam Booth ta fito ta rubutu a kafafenta na Instagram da kuma Twitter, inda take tabbatarwa duniya cewa Deezell ne ya ɗauke ta wannan faifan bidiyo. Inda take cewa shekara 3 kenan da suka wuce, a lokacin suna soyayya, Deezell ɗin ya ɗauke ta wannan faifan bidiyo a yayin da take canja kaya. A daren jiya ne mawaƙin ya sake wallafa wani rubutu a shafinsa, wanda a cikin bayanin yake ƙara jaddada cewa shi ba shi da masaniya game da wannan faifan bidiyo kuma ba da alaƙa da shi. Yayin da a cikin jawabin nasa yake ƙara jan kunnen Maryam Booth da ta janye kalamanta kafin ya ɗauki matakin shari'a. Ga dai abin da mawaƙin ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda yake cewa: "Bayani na kashi na biyu. A safiyar yau 9 ga watan 2 shekara ta 2020, na karanta wani jawabi da Maryam Booth ta wallafa a shafinta na Twitter da sauran kafafen sadarwa. Ta wallafa wannan saƙo ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare, inda a cikin jawabin ta yi min ƙage da cewa a cikin bayaninta na ɗaya, inda take cewa shi wannan mutum mai suna Ibrahim Ahmad Rufa'i ya sha min barazana kan cewa na bashi kuɗi ko ya saki wannan faifan bidiyo. Bayani na biyu, inda take cewa gaskiya ne Deezell tsohon saurayina ne, shine ya ɗauki hoton bidiyo na ban sani ba yayin da nake canza kaya. Da kakkausar murya na musanta dukkanin wannan abubuwa da aka zano na sama, domin kuwa bayanin dukansa zunzurutun ƙarya ne da ƙage. Sai dai gaskiya ne Maryam Booth tsohuwar budurwata ce, amma ko musu babu abinda Maryam Booth ɗin ta wallafa tsabar tsananin kishi ne yasa take nema ta tozarta ni a idon iyalina. Ina mai ƙara tabbatar da cewa babu ta inda na yi wa Maryam Booth barazana ko wani akan cewa in ba a bani kuɗi ba zan saki wannan bidiyon, kuma babu abin da na buƙata a hannunta ko wani akan wannan magana. Na yadda Maryam Booth tsohuwar budurwata ce, amma ni ban lallaɓa na ɗauki hotonta a lokacin da take canja kaya ba. Sannan kuma ni ban san wanda ya ɗauke ta wannan faifan bidiyo ba, ita ta san kowa ya ɗauke ta. Alhakinta ne ta fito ta bayyana wa duniya ko wane ne ya ɗauke ta. Kuma ina nan akan matsayata ta baya a bayani na da na wallafa a ranar 8 ga watan 2. Zan iya tunawa a watanni 2 baya na sha cin zarafi da tsangwama da hantara a shafin sadarwa, wanda waɗanda suke yi min hakan su suka san dalilinsu na yi min haka, a inda suka dage sai sun kai ni ƙasa wanwar. Amma hakan bai sa na fito na yi wani kwarmato a cikin kafafen sada zumunta ba. Na ci gaba da rayuwata ne cikin farin ciki tare da yin abin da ya dame ni. Tun daga wallafa wannan abin a kafafen sadarwa na fara shan kiraye-kiraye daga 'yan uwa da abokan arziki. Haka kuma abin ya yi matuƙar taɓa min mutunci, ya ja min ƙiyayya da hantara da raini. Duk da cewa da fari na jajanta mata akan faifan bidiyon nata da aka saki, amma haka baya nufin cewa zan naɗe hannayena in zira mata ido ko ita ko waninta su kala min sharri akan abin da ban ji ba ban gani ba, domin cimma wata manufa tasu don ɓata min suna ko kuma don zubar min da kima a idon duniya. Don haka ina shawartar Maryam Booth da ta gaggawar janye kalamanta ta shafin sadarwar ta kuma nemi afuwata ta shafin sadarwar. A ƙarshe dai tuni na tuntuɓi mashawartana akan su duba ga wannan ɓata suna da aka yi min kuma su ba da shawarar matakin da za mu ɗauka akan wannan al'amari. Na gode daga Official Deezell.